A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi nabiyil karim. Yau liman ya yi magana ne akan irin abubuwan da kafirai suke yi na sabon Allah da keta haddin Allah da danne haƙƙin wato muminai ko kuma musulmai da ya musu zalunci da keta iyakarsu. Ya jajjawo ayoyi domin ya tsorata su ko kuma ya gargaɗe su ko kuma wataƙila sa su duda, ya nuna musu cewar babu wani abin da ya zo domin ya tabbata a duniya, babu wata rayuwa wadda take da tabbas. Ya ja da yawa daga cikin ayoyi, daga cikin irin wannan ayoyi da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya nufi liman ya karanta, yake cewa: wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Yace haka kamun ubangijin ka yake idan ya kama wata alƙarya wadda take azzaluma, haƙiƙa kamun Ubangijinka mai tsananin ciwo ne, mai raɗaɗi. Don haka idan suna ganin za su iya kama musulmai muminai a yanzu a duniya su azabtar da su, to su kwanda shirin sanin cewa azabar Allah ta fi wannan ninkin ba ninkin, kuma ba wanda zai ƙwace su. Shine Allah ce: zalika yawmun majmu'un lahun nasu wa zalika yawmun mashhur. Haƙiƙa a wannan rana da za a tattara mutane gabaki ɗaya, za su shaida wannan azaba da za a yi wa irin waɗannan mutane na alƙaryu, kuma su tabbatar da cewa ita ce azabar da ta cancanta a yi musu, domin Allah bai zalunce su ba, sai dai su suka zalunci kansu ta hanyar yin kafirci da kuma zalunci. A wata ayar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce: ayahsabuna annama numiddu lahum min malin wa banina nusari'u lahum fil khairat. Ubangiji ya ce: bal la yashurun. A lissafinsu suna ganin wai muna ƙara musu dukiya da 'ya'ya, wai rigirge muke yi wurin gabatar musu da alheri. Su ai sun san babu alherin da suka aikata har da za su samu wannan alherin. Da haka Ubangiji ya ce kawai su ne ba su gane ba, ba su fahimta ba, saboda istidraji ne Allah ya musu. Kai nazari ka duba ga manya-manyan ƙasashe na duniya a yanzu, yawanci ƙasashe ne na kafirai, amma su ne suka fi kowa mallakar duniya. Suna da lafiya, suna da ilimi, suna da fasaha, suna da duk abin da science and technology yake buƙata. A yau ɗin nan a ce mutum ya tafi Ingila misali, shi injiniya ce ne ya je zai yi PhD, to abin da zai yi na wato project ɗin shi, idan inji ne ya kama a yi masa takanas don ya taimaka masa wurin aikin da zai na project, za a yi wannan injin takanas saboda shi, saboda Allah ya ba da wannan ilimin. Alhalin kai ko fa, ko kana da buƙatar wani abu yanzu, a ce kana buƙatar injin da zai saka ka ringa yin daddawa, za ka samu ne? Ba za ka samu ba, sai dai har yanzu yadda muka sani mata da hannu suke yin daddawa har yau ɗin nan. To kaga bambancin fasaha da ilimi kenan tsakanin da su, kamar bambancin sama ne da ƙasa. Amma Ubangiji ya ce kawai yana musu haka ne saboda su gama karɓar ladansu a duniya, saboda a lahira ba su da wani lada. Kuma Ubangiji ya daɗa faɗa wata aya yake cewa: wala tahsabanna allazina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun. Wanda suka kafirta kar su zata wai sun tsira, wallahi ba za su gagari Allah ba duk abin da suke yi. Kawai lokaci ne, in dai lokacin ya zo za su sha mamaki. Shine ce: innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasra thumma yughlabun. Haƙiƙa wa'inda suka kafurta suna ciyar da dukiyoyinsu domin su tokare tafarkin Allah. Kamar yanzu yadda Amerika ta ɗaure wa Yahudu tuba babu, Yahudu Banu Isra'ila ‘yan kama wuri zauna a can ƙasar ta Falasɗin, suke takama suke cewa wai ƙasar su ce. Kuma idan da sun yi adalci za su san cewa duk wani wanda ya imani da Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya yana da haƙƙi ya je ya mori masallacin Ƙudus, saboda wannan masallaci an kafa shi ne domin a kaɗaita Allah a wurin bauta, ba domin a yi tarayya a ciki ba. An kaɗaita shi ne domin a yi adalci ba don a yi zalunci ba. An kaɗaita shi ne domin a yi rayuwa ba domin a yi mutuwa ba. Amma su sun je sun yi ɓarna, sun kashe, sun zubar da jini, sun kama, sun ɗaure, sun yi sharri, sun yi abin da suka ga dama. Kuma abin da suke gani gashi nan suna ciyar da kuɗin domin su hallakar da Falasɗinawa ko kuma su tashi Larabawa ko su hana Larabawa sakat, amma suna ganin cewa ba su cimma burinsu ba, za ma su iya cimma burinsu ba, kuma zai zama musu asara. Me yasa? A yanzu yau a duniyar nan babu ƙasar da ake samun mutanen da suke musulunta sama da ƙasar Amerika da Ingila a yau ɗin nan, ba sai gobe ba. Don haka wannan asara ce, dole su ringa jin ta a zuciyarsu, amma ba su iya magana a kai ba, saboda me? Suna da'awar cewa Akwai 'yanci na addini, so kowa yana da iko ya 'yanci na addini. Don haka yau in aka zo aka ce su wane ya musulunta, wance ya musulunta, ta musulunta, abun baya faranta musu rai, amma ba su iya magana a ƙasar su ba. Shine tunaninsu ba za su je inda gindin abun yake. Yanzu a plan ɗinsu idan suka gama da masallacin Ƙudus, to za su yi ƙoƙari kuma su ce ba za su gama da masallacin Madina da kuma na Harami. Saboda daga cikin plotting ɗin abin da suka yi na plan ɗin kenan. To shekara nawa suka yi ba su gama ma da Ƙudus ɗin ba? Da haka su da gama da masallacin Harami har abada. Ƙudus ɗin ma kuma muna sa rai a kowane lokaci Allah zai tayar da wanda zai zo insha Allahu ya yi mana jagoranci mu je mu fanso ta, mu ƙwato ta insha Allahu. Allah Ubangiji sai ya bayyana addininsa, sai addinin Musulunci ya zama sama da kowane addini, ko da kafirai ba sa so, ko da mushrikai ba sa so, in Allah ya yarda. Allahu, Allahu, Allahu wahda a'azza junda wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda bi iznillahi ta'ala. Allah shine mafi ɗaukaka, mafi waya, mafi ɗaukaka, mafi nasara, shine wanda yake ɗaukaka rundunarsa, kuma mu rundunar Allah ce. In Allah da mu ne za mu samu ɗaukaka, kuma Ubangiji da mu insha Allahu zai ƙasƙantar da kafirai. Da haka liman yake faɗa, duk baƙin ciki mai baƙin ciki sai dai yayi, saboda duk wannan abin da suke gashi su dai ana gani su ne suke da ƙarfi, su suke da zalunci, amma har yanzu kuma wannan ciwo yana musu a cikin zuciyarsu, yana cin su ba yadda suka iya da shi. Saboda haka wanda ya ce zai yaƙi Allah to ya shirya, domin shi ne ya saya kansa ƙasƙanci da wulaƙanci duniya lahira. Zuciyarsa za ta ta ƙuna saboda hassada da baƙin ciki, kuma saboda suna ganin cewa a hakan duk za su ga cewa musulmai suna cikin wata ni'ima wadda su ba sa cikinta. To me yasa ba za su saki makaman ba, su jefar da mangwaro su huta da ƙuda? Abu ne mai sauƙi su sauke girman kansu cewa wai su addinin nan su kaɗai aka keɓancewa, sun san ƙarya suke. Ko da a ce lokacin da aka turo annabawan zuwa gare su aka turo, me annabawa suka gaya musu? Cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo su ajiye su zo su bi shi. Kuma manzo Allah, Allah ya turo shi ne zuwa ga duniya gabaki ɗaya, ba ga Balarabe ba, ga Bature ba, ga farar fata ba, ga baƙar fata ba. To idan da sun yi haka da sun hutar da kansu, kamar yadda yanzu ne zaka je Makka kana da ƴanci, ƴancin da kake da shi ma a Makka baka da shi ma a ƙasar kuma ka shiga dai wannan masallaci ka yi sallah. Idan kai ne kai sammako ka je ka zauna a sahun farko, babu wanda zai zo ya ce baka cancanta ka zauna a wannan sahun farkon ba, ba wanda zai hana ka, ba wanda zai hana ka. Just abin da ake so shine dai kawai wanda ya fara zuwa ya zauna, kamar yadda Ubangiji ya ce idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum, ko kuma manzo Allah ya ce ijlisu min haisu intahal majalis. Idan kuka zauna guri ya cika, an ce da Allah dan matsa ku ba wani guri ku dan matsa masa. To haka ne in masallacin ya cika ya cika, kuma an daɗa matsa an daɗa matsa sai kaga an samu guri, saboda Allah ne ya ce in dai kuka dan matsa to Allah zai buɗa ya samar da wannan gurin. Shi yasa zaka yi ta mamakin irin yadda masallacin yake cin mutane ba na kaɗan ba, ko irin mutanen da yake ɗauka, musamman idan lokacin da Makkan ta cika ta batse. Kamar yadda kuma manzo Allah ya faɗa, idan kun zo ku zauna a sahu, wanda ya fara zuwa ya zauna a sahun farko, wanda ya zo ya zauna a kusa da shi, in sahun farko ya cika sai a yi na biyu, sai a yi na uku, shikenan babu cureniya babu komai. Limai na cewa ƙarƙa mata sallah za a miƙe. Allah ka sa mu dace.